Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ina tafiya, wato sai in ji dutse yana cewa assalamu alaikum. Dutse ba yana cewa assalamu alaikum. Dutse ya yi magana ya ce wa Annabi assalamu alaikum. A gona alama ce ta me? Ta cewa shi annabi ne. Sannan kuma yana tafiya girgije na masa inuwa. Da abubuwa da ake ta gani na ban mamaki suna nan a cikin Asira Annabawiyya ta Ibn Kathir, wanda Sheikh Albani ya tahqiqin ta, Sahihu Siratun Nabawiyya. Ka duba farko farkon littafin har zuwa shafi kusan 20, za ka ga abubuwan da suka bayyana masu ban mamaki da suke tabbatar da annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a bayyana shi a matsayin annabi. Sannan sai al-mu'jiza ko aya, shine abin da ke bayyana a hannun annabi bayan an aiko shi domin ya tabbatar cewa daga Allah yake. Kamar abubuwan da suka faru ga wani mutum da ya zo yawa Annabi sallama, sai Annabi ya ce masa ni annabi ne. Sai ya ce to me zai ba, to kai yanzu ka ce kai annabi ne, to me shaida kai annabi ne? Annabi sai ya ce ga wata bishiya ce, kira wata ce kace ta zo. Ce eh, ce eh, kira ta. Ya ce eh, je kace ta zo. Ya tafi gindin bishiya katuwa, ya ce ke bishiya, wancan yana kiran ki. Sai ta ɗauko daga ciki ta karkaɗa jijiyarta ta fito sama kir ta ja ta tafi gaban Annabi. Ya ce yaya? Sai ce ashhadu annaka rasulullah. Sai ce to ta koma inda take. Bishiyar ta sake ja ta koma raminta. Wannan menene?
Mu'jiza.
Mu'jiza ce. Akwai wanda suka ce sai Annabi ya tsaga wata, ya ce wannan wata, wannan ainihin Allah ne, fitila Allah ce, me dan an tsaga ta kuma likita rabata sa'atu wan shaqqal qamar, watan ya tsage biyu, suka ga haka guda biyu kuma ya ɗaya haɗi. Ya ce kai, an yi a nan ko ba sihiri ba ne, bari mu tambayi sauran mutane da suke su gaya mana. Sai da aka waye gari suka ta jin labari cewa a wasu garuruwan ma an gani. Sai kuma suka ce kai, duk haka tsafi ne. Wa in yara kullu ayatin la yu'minu biha wa in yara sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yara sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Wato in ba Allah ne ya shirye ka ba, ko an nuna maka ayar, ba ta maka tasiri, ba ta saka tuba. Shi yasa Allah ta'ala shi yake shirye da mutum. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Allah ce ku duba abin da ke sammai da ƙasar nan gaba ɗaya, amma da aya da gargaɗi ba sa amfana wanda bai imani.